Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tallafin kuɗi daga Polaris Bank. Kamar yadda kuka ji na faɗa, bankin Polaris Bank suna ba da tallafin kuɗi, amma ban san ko nawa ba ne. Sai mu yi ƙoƙari mu hanzarta mu yi rajista cikin lokaci kamun a rufe. Allah Ubangiji ya datar da mu. Wannan sabuwar dama ce ta zo gare mu 'yan Najeriya. Ubangiji Allah ya ba mu nasara akan wannan abu. Da farko dai, abin da ya kamata in sanar da ku shine, ko da kana da BVN ko da baka da BVN, za ka iya rajista da Polaris Bank ɗin nan, sannan kuma su baka account number. Polaris Bank banki ne kamar kowane banki da za ka iya shiga da ƙafafunka a cikin shi, ka yi depositin kuɗi ko ka cire kuɗi a ATM machine nasu. Banki ne. Kamun mutane su kama wani tunani daban, shi yasa na yi wannan bayani. Sannan ko da ka yi rajista da Polaris Bank baka san da wannan damar ba, to sai ka yi haƙuri ka kalli wannan bidiyo farko zuwa ƙarshe, ka ga yadda za ka tura musu da account number naka. Ina ga shi ma zan fara bayani yadda za ka tura musu da account number naka domin ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wannan damar ko wannan garaɓasar na tallafin kuɗin da za su ba da. Allah ya datar da mu, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Da farko dai, waɗanda ba su yi rajista ba, za mu aje muku link a ƙasan description na wannan bidiyo. Idan muka ce description, za ka zo nan farkon bidiyo. Idan kana cikin kallo kamar haka, kamar yadda kuke gani, za ka taɓa wannan alama gata ina nunawa, sai ka danna wannan line. Kana taɓa shi zai nuna maka na an rubuta cewa ga link kamar haka, sai ka danna application ne, ko kuma ka je Play Store da kanka kamar haka. Ka je ka yi searching wannan VULTE Polaris ko Polaris Bank ka rubuta, za a nuna maka, gashi nan a rubuce Polaris Bank. Kamar yadda kuke gani, ni na riga da na sauke application ɗin a wayata, shi yasa suka nuna mun open. In baka sauke ba, zai nuna maka install. Yanzu sai mu buɗe, sai mu shiga mu ga yadda ake register. Da farko abin da nake so in nuna muku, danna subscribe a channel yana da mahimmanci matuƙar gaske. Shi zai sa irin wannan update ku dinga samu a cikin wayarku nan take, sai ku je ku duba kamun dama ta wuce ku. Za ku ga wannan alamar ja, subscribe kenan, idan baka danna ba. In ka danna wannan alamar jan zai kasance fari haka, sai nuna maka ƙararrawa, sai ka taɓa. Taɓa ƙararrawa ka danna all, wato in ka danna all ɗin nan, duk bidiyon da aka saki za a sanar da kai ta cikin wayanka domin ka yi sauri ka zo ka kalla kada abin ya wuce ka. Yanzu sai mu je mu duba mu ga yadda ake rajista. Kana sauke application, ka danna shi ya buɗe maka, wannan shine wuri na farko da zai kawo ka. Sai mu yi haƙuri, yadda zan yi bidiyon saɓanin wanda za a yi wa rajistan baya kusa, ba zan yi masa hoto ba. Amma sai mu je mu ga yadda ake rajista. Kamar yadda kuke gani, idan har ka zo ya kawo ka nan, za ka danna wannan gurin ko da kana da account da su, ko da kana da, in kana da nasan nan za ka taɓa ko wannan alaman na login nan za ka taɓa domin ya baka dama ka sa password ɗinka da email ɗinka ka shiga ciki. To yanzu mu ɗauka kana da account ɗin, ya za ka tura musu account number naka domin ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wannan garaɓasa? Kawai sai ka danna wannan sign up ko da kana da shi. Idan ka danna, ga guri guda biyu nan, wannan wurin ya rubuta "I don't have a Polaris Bank account", wato sabo wanda bai yi rajista da Polaris ba yana son ya buɗe account da su. Idan kuma har kana da account, nan za ka danna. Wannan shine za mu fara bayani. Wannan wurin shi za mu fara bayani, wato yadda za ka tura musu account number naka domin ka kasance ɗaya daga cikin wanda zai samu wannan tagomashin. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Sai mu danna mu gani. Wannan za mu danna yanzu. Idan ka zo kana da account number da Polaris, ka buɗa shi, sai ka danna wannan. Kana danna za su ce maka ka sa account number naka nan wurin. Kun gani ko? Ni yanzu misali ina da shi, zan saka account number nawa kamar haka. Bayan ka sa account number naka, zai ce ka sa number ka wanda kake a Polaris da shi. Yanzu zan saka number na misali wadda na buɗe wannan Polaris da ita. Misali ne zan ba da saboda ni na riga da na yi. Zan sa 0 kaza kaza kaza. Na sa number na na waya ko? Kamar yadda kuke gani, sai in zo nan in saka email ɗina. Sai ka saka email ɗinka wanda kai register Polaris da shi kamar yadda kuke gani. Sai in zo nan in saka email ɗina, misali in ce Usman. Kamar yadda kuke gani, na sa email ɗina. Nan wurin za su tambaye ka referral code kamar yadda kuke gani. Sai ka rubuta Amita da manyan kalmomi, capital letter, gashi nan Amita by Amita by 123, kamar yadda kuke gani, Amita by 123. Duka za mu aje muku wannan a description. Idan ka je kana iya kwafi ka je ka saka. Bayan ka saka wannan, sai me? Sai ka danna wannan alamar da kake ganin ta ga guri nan.
Ka yi agree da terms nasu da condition nasu, duk wani tsari nasu. Banki ne shi ma. Sai mu danna kamar yadda kuke gani, ya danna ya komo ruwan ɗorawa kore. To kamar yadda yake a haka, sai ka zo ka danna continue. Wannan shi zai baka dama in kana da account da su domin ka tura, ka samu wannan garaɓasa da ake samu idan Allah ya sa da rabonka a ciki. Dan dama ce wannan, kamar harka ce ta irin COVID-19. Sai ka zo ka danna continue bayan na samu su. Kana danna continue, zai nuna maka ka ɗau hoton fuskanka kamar yadda kuke gani. Wannan wurin za ka ɗauki hoton fuskanka da kanka. Sai dai ina gaya muku cewa in za ka ɗauki hoto ya kasance ya yi clear cikin haske, in ma da daddare ne. Ni kuma saɓanin yanzu da yake da daddare ne, ko na ɗau hoton ba zai yi ba, amma sai ka danna nan. Hoton fa ba kai za ka ɗauka ba, kawai tara fuskanka za ka yi. Da zarar suka ga yayi, za su ɗauki ka hoto da kansu, ba wai za ka danna ka ɗauki hoton ba ne. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu danna wannan alamar take picture ɗin. Sai mu danna kyamarar nan. Kana dannawa za su nuna ka ɗauki fuskanka kamar haka. Za ka matso, kana buɗe idonka kana rufewa, za ka ga sun ɗauke ka da kansu, ba wai za ka danna ba. Kun ga babu alamar da za ka ɗauki hoto nan. Babu wata alama da za ka danna wani abu domin ka ɗauki hoto. Babu, ba su ba da wannan alamar ba. Kawai da ka tara fuskanka ta cika nan wurin. Da zarar ka tara fuskanka kana runtse idonka kana buɗewa, za su ɗauke ka hoto da kansu. Suna ɗaukar ka kawai sai ka yi musu continue, ka yi submitting. Da ka yi submitting, ka riga ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wannan garaɓasa idan Allah ya sa da rabonka za a turo ma kuɗi ta account number naka, kuma za ka ji alert number wayanka da ka yi rajista da wannan Polaris Bank. Wannan shine bayani na farko ga wanda yake da Polaris. Sai ka gaggauta ka je ka yi wannan, kada dama ta wuce ka. Kar ku manta, idan ka zo sa referral ɗin nan Amita Buy, ka kalle shi yanda yake. Sai mu koma guri na gaba, wato wanda shi gabaki ɗaya bai yi rajista da Polaris ba, yanzu ne ya samu wannan labarin. Kamar yadda muke gani shine ga wurinsu wanda baya da Polaris Bank. Nan ne zai zo ya danna. Ya suke rajista su kuma? Sai mu danna mu gani. Kana dannawa za su tambaye ka su ce ka saka email ɗinka, number wayanka, BVN number. Na san nan ne abin da yake ba mutane ciwon kai. Wani baya da BVN. Sun ba da dama idan ba ka daga alama nan. Sun ce idan ba ka daga danna wannan wurin. Yanzu sai mu ɗauka ba ni da BVN. In ma kana da, kun ga dai yadda ake rajista nan ko? To yanzu misali zan ba da. In yadda ake rajista nan, sai ka sa email ɗinka in kana da BVN kenan. Ko ba ka da BVN, sai ka fara saka email ɗinka a nan. Kamar yadda kuke gani na sa email, sai ka sa number wayanka a nan. Kamar yadda kuke gani, bayan na sa number waya, sai ka zo nan ka rubuta BVN ɗinka. Sorry, nan wurin ka saka BVN naka in kana da kenan. Yadda ake rajista ne na mai BVN, sai ka zo ka sa BVN naka. Kamar yadda kuke gani mun sa BVN ko, duk da ba daidai ba ne, kawai shirme ne. Sai ka zo nan ka zaɓi currency naka, da naira ake biyan ka ko da dollar, sai ka taɓa, sai ka sa musu naira. Kun gani ya dawo na naira kenan. Sai ka zo nan shi ma sun ce ka sa referral code, sai ka rubuta da manyan kalmomi Amita by 123. Muna gani ko? Amita by 123 shine abin da za ka rubuta a referral code ga guri nan. Bayan ka rubuta, sai ka zo nan ƙasa, abu na ƙarshe, ka danna wannan alamar. Kun ganta gata, ka danna shi, ka yi mai good. Kamar yadda kuke gani mun taɓa shi. Kana taɓawa sai ka danna continue. Kana danna continue, in dai ka sa komai daidai, za su ce ka ɗauki hotonka kai ma. Kai ma da ka ɗauki hotonka, ka riga ka ƙara wannan, za su je da kai guri na gaba, sai su ce maka za su turo ma da saƙo nambobi guda shida ta wannan namba naka in dai har da ita kai BVN naka. Sai mu kiyaye, idan har kana da BVN za su turo ma saƙo. Kaga in baka da BVN ko kuma namban wayanka bai yi daidai da namban da kai buɗe BVN da shi ba, to ka ɗai danna musu baka da BVN. Kamar yadda kuke gani, idan fa har ka san cewa kana da BVN, ka sa BVN ɗinka, sannan kuma za su turo maka saƙo ta namban wayanka da kai BVN da shi. Idan ko baka da BVN ko kuma namban da kai BVN da shi ya ɓata, saƙon ba zai iya zuwa ga wayanka ba, sai ka taɓa nan gurin. Kun gani? Ai kun ga alama na sa email ɗina, na sa namban waya. Yanzu kawai sai in ce musu ban da BVN. Sai ka zo ka danna wurin nan. Na danna ban da BVN ko? Kana danna BVN ɗin nan, za ka tarar da email ɗinka na nan. Gashi. Za ka tarar da namban wayanka da ka sa na nan. Su dai aka sawo maka. Sai mu zo nan mu rubuta first name namu, sai mu ce Usman. Gashi nan. Sai ka zo ka sa kuma last name, sunanka, wato sunan babanka, Usman Abubakar. Sai ka zo nan Ka danna namiji ne ko mace, male, mun san wannan dai. Wannan shine namiji, wannan shine mace. Sai mu danna wannan. Gashi kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓi shekarunka. Ka zo ka yi searching yadda shekarunka suke, ka taɓa. Ni misali yanzu tunda nuna muku ne nake yi, sai in danna kamar haka. Ina dannawa sai ku ga shekarun ga su sun hau. Ga shekarun da na sa sun hau ko? Sai mu zo nan referral code, shi ma za ka zo ka rubuta Amita by 123 kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta Amita by 123, sai ka zo ka ƙara taɓa wannan. Wato wannan shine yadda ake rajista wanda baya da BVN ko kuma yana da BVN, number da yake receiving saƙo da ita ta ɓata. Sai ka danna wannan alamar. Za su baka account number amma ba cikin kwana ɗaya ba. Yana ɗaukar ka kwana ɗaya, kwana 2 kamun ka ga account number naka. In ma wani ya ma rajista, sai ka je ka buɗe application naka, ka shiga ka sa ya baka email ɗin naka da kuma password ɗinka, saboda za su baka dama ka yi creating password guda shida ko sama da haka yanda za ka kama shiga ta application ɗin. Idan kuɗin sun shigo, dole za ka ji alert ta wayarka. Ta application kuma za ka iya receiving ɗan abunka ta application. Kowa ya san da haka yadda ake aiki da application. Shi ma sai ka zo ka taɓa wannan alamar kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna, sai ka danna continue kamar haka. Nan ma za su nuna ma bayananka domin ka tabbata komai daidai yake. Ga alamu nan. Sun ce "Confirm your details, Usman." Ka tabbatar komai naka daidai yake. In ka tabbata komai daidai yake, sai ka danna continue. Nan ma za su ce ka ɗauki hotonka. Kun gani, saboda lambobin da muka sa ba daidai ba. Dan saboda na sa shekaru, na sa duka dai abin da na sama ba daidai ba saboda nunawa ne nake yi. Ina fatar mun fahimta. Sai ka danna continue idan ka san komai ka sa daidai. Kana sa komai daidai, ba abin da za su ce maka bayan ka tare fuskanka su yi maka hoto. Suna yi maka hoto. Abu na gaba, za su turo maka saƙo ta namban ka. Wato idan kana da BVN kenan, domin ka yi verifying ya wuce da kai. Idan baka da BVN, kamar yadda kuka ga na yi haka, haka za ka yi. Za ka ɗauki hoto, shi ma nan za su yi maka confirming ta email ɗinka da namban wayanka. Shi kenan, ka ƙara wannan rajista. Sai mu roƙi Allah ya sa muna da rabo a ciki. Idan ka gama rajistar nan, kana so ma ka shiga cikin application ɗinka, bari in nuna muku yadda zai je saboda ni already ina da wannan abun. Zan sa stop domin in sa password ɗina in shiga cikin abu. Za mu dawo baya kamar haka. Idan ka ƙara rajista, za ka dawo baya kamar nan da muke gani. Wanda yake aiki da wannan application ya san da wannan abu. Ga su nan, wannan shine na rajista. Na ƙasa wannan shine gurin da in kana da wannan application za ka yi login. Yanzu ni zan yi login mu gani saboda banki ne shi ma kamar yadda kuke gani. Zan sa password nawa. Kamar yadda kuke gani, bayan na sa password ɗina sai in danna login. Kun gani, saboda banki ne, Polaris Bank gashi kamar haka. Kun gani, ga account number nawa ta bayyana. To kamar haka kuma bayan an ƙare muku rajista, ko da wani zai muku account number ku za ta bayyana, amma ba wai da ya muku account number za ta bayyana ba. Tana ɗaukar kwana 2 ko 3 kamun ta bayyana a baku account number ta cikin wannan application ɗin. Sannan za ku yi cire abin ku, ku yi receiving kuɗi da ita, ku yi transferring. Ni karan kaina kamun in san da wannan damar, saboda sanar da mu aka yi daga manyan mu ma. Daga baya na samu wannan labarin, sai na je na yi ƙoƙari na yi, sai kuma na ga ya dace in yi bidiyo ‘yan uwa su gani su amfana, saboda ba lalle ne ni ma da na yi ba in samu abu, amma wani na iya kallon bidiyon kuma ya dace, ni ba tare da na samu ba. Rabo ne kuma daga Allah yake. Allah ya dacar da mu baki ɗaya. Ba a san mai rabo ba. Wata rana biliyon 1 ne kake, amma mai rabon daga Allah yake, kuma dama haka abu yake. Kamar yadda kuke gani, ga account number nawa, ga sunana nan a sama idan kun kula. Gashi nan Abubakar. Sai mu zo, sai in zanna nan ku ga alama cewa wannan dama na daɗe ina aiki da shi. Gashi duk transaction ne wanda na yi saboda na jima ina aiki da shi. Banki ne, za ka iya zuwa har bankin ka je ka sa kuɗi, ka yi duk abin da za ka yi. Shi ma banki ne kamar kowane banki. Allah ya dacar da mu, Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Kada ku manta da danna subscribe da danna liking idan wannan bidiyon ya burge ku, saboda shi ne zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani waɗanda mutum zai samu riba da su sosai kuma har ya mana godiya, ko a raye ko da ba ma raye. Allah ya taimake mu.